Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa za mu kawo muku saƙo zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda ƙungiyar Izala One Izala ta Jos ta ƙara tura masa sakamakon sabon salon muƙabala da aka shirya, inda suka yi masa wasu tambayoyi wanda suke jiran Dr. Idris ya ba su amsa akan waɗannan tambayoyin, amma Dr. Idris Dutsen Tanshi har yanzu sun ji shiru, bai ba su amsa ba. Shine suka ƙara tura wani sabon saƙo akan waɗannan tambayoyi game da wannan sabon salon muƙabala da aka shirya. Insha Allah ku biyo mu a wannan tasha mai albarka don jin wannan saƙo da suka ƙara turawa. Wannan saƙo ko ya je wa Dr. Idris Dutsen Tanshi game da amsar da suke buƙata ya ba su akan haka. A yi sauraro da kallo lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Alhamdulillahi, Allah cikin ikonsa da ƙaddarawansa yau muna 15 ga wannan wata ta biyar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya zo yau muna 29 ga watan 11, 2023. Alhamdulillahi, kamar yadda aka sani, muna gudanar da wannan program ne ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Jama'a da suka haɗu, babban manufansu ƙoƙarin kauda bid'a da tsaida sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafawan marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, muna roƙon Allah ya ji kan malam da rahama ya gafarta masa. Jagoranmu a halin yanzu a mataki na ƙasa, a Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir, dattijon arziki, jajirtaccen bawa, namijin duniya kuma jagoran banda tsoro. Muna roƙon Allah ya ƙara masa ƙarfin imani. Shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi a Sheikh Salihu Suleiman Ningi, wanda a matakinmu na kwamitin wa'azin matasa na jihar Bauchi muna ƙarƙashin ofis ɗinsa, muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa ƙarfin imani. Sauran jagororinmu waɗanda suka rigaye mu da wanda muke raye da su, mataki na ƙasa, jihohi, ƙananan hukumomi, rassa, da mu sauran al'umma gaba ɗaya, muna roƙa ma junanmu Allah ya azurta mu da shiga aljanna, ya nisanta mu da shiga wuta. Alhamdulillahi, babban makasudin wannan wato saƙo ne na musamman zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Saƙo na musamman zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi. Saƙo na musamman zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi. Sauran al'umma da kuke sauraron mu kuma ku zama shaida. Kamar yadda aka shirya muƙabala da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, kuma bayan ya ansa goron gayyata, ni da kaina muka kai takarda gidansa, kuma muka zo muka shirya tsaf a multipurpose, mun kai har ƙarfe 2 rana da wani abu kafin muka sallami jama'a, doctor bai samu zuwa ba. To bayan biyowa baya mun dawo gida ran Lahadi da safe, na ɗauki maudu'ai daban-daban, muka ɗauki littattafai muka karanta, muka yi bayani, kuma na roƙi dakta ya zo shi ma a gidansa falonsa, ya sa muka yi ma abun sabon salon muƙabala. Ya zauna a falonsa Ya warware wannan karatu, ko dai ya karfafe ta ko dai ya warware ta da littattafai yana karanta ma jama'a yadda muka yi a duniya. Bayan nan washe gari na ƙara biyo masa da tambayoyi 11 wanda su ma ya ba da ansansu. To babban abin da ya jawo wannan saƙo, saboda dakta ya ce abin da ya hana shi zuwa wajen muƙabala, daga ciki an kira shi daga kudu, ya ce ɗan uwanmu ne ma, ya ce masa kar ya yadda ya je wannan waje saboda akwai abin da aka shirya. Mu kuma mun san an tanadi jami'an tsaro da komai, kuma abin da zai tabbatar ma da haka, mun fara taron har muka ƙare lafiya ƙalau, babu wani report da ya same mu an jima wani ciwo ko an walakanta wani. Bayan nan ya sake ce mahaifiyansa ta ce masa kar ya yadda ya je wannan waje, kuma ya mata da'a. To a babin adalci, dokta, a bisa girmamawa da mutuntawa da ladabi, ka yi haƙuri, tambayoyi 11 da na maka, ka zo ka bi su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda ka saba. Ka ce ya mun tambayan kaza, ka danna irin tambayan, ka kuma ba da ansa. Ka kuma ɗauko karatun da na yi na littattafai, ka buɗe littafin, ka karanta, ka yi gyaran fassara, ka yi gyaran ma'ana, ka yi gyare-gyare, kuma ka faɗi abin da zai rusa karatun gaba ɗaya wanda na yi, ko kuma abin da zai ƙarfafa karatun da na yi, tun da abu ne na matsala na ilimi. Matsala ce ta ilimi. To a matsayinmu na almajirai, don ni a karatu ban kai ko ban shige jikan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ba, balle ka ɗauko irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. To ina roƙon wannan alfarman dakta, ka yi iya ƙoƙarinka, in kai haka shi zai tabbatar ma duniya e lallai ba tsoro ka ji ba ka ƙara zuwa wajen muƙabala. In kai wannan ka ansa tambayoyi 11 nan, kuma ka ɗauko littattafai ka bi abin da maudu'an da na ajiye dalla-dalla, to na tabbatar kuma al'umma da su tabbatar ba tsoro ka ji ba. Amma in baka ansa wannan tambayoyi 11 ba, kuma baka ɗauko littattafai ka warware karatun da na yi ba, to ina baka shawari ka asumtu hikima, shiru hikima ne, ka zama to be silent, za ka zauna lafiya. Kuma ina baka shawari yanda tun da na fara, tun daga karanta littattafai har zuwa tambayoyi har yau, babu wata zagin ka ko cin mutunci ko bakar magana, saboda mu tarbiyyan da aka karantar da mu a zaure ba tarbiyya ne na cin mutunci ba. Kuma ka yi haƙuri, ka dinga daurewa, ka tsare bakinka, duk wanda ya taɓa ka, ka ɗauko littafi ka kare kanka da littafi. Kar ka dinga taɓa shaksiyan mutane. In kana taɓa shaksiyan mutane, to idan kai aka ɗauko shaksiyanka ko tarihinka ba zai yi daɗi ba. Kuskure ne. Yanzu in ka ɗauko tarihi na, dole a samu matsala. In na ɗauko tarihinka tun daga aihuwanka har girmanka, dole a samu matsala. Haka ni ma in ka ɗauko nawa, ba shi ne a gabanmu ba. Meye madaran karatun da ake yi? Allah ka samu dace, Allah ka gafarta mana. Wannan shine saƙo na musamman. Allah ka ba mu nasara. Kuma ina daɗa jan hankalin jagororinmu, duk abin da za a faɗa a kansu kafin nan an gaya musu abin da ya fi haka. Duka Allah ya ba mu nasara, mu ci gaba da bibiya a hankali. Wannan dai ofis na kwamitin wa'azin matasa tana nan, tana na jihar Bauchi. Almajirai ne mu na su Sheikh Dalhatu Abubakar Hakimi, jikoki ne na su Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, balle ka zo kansu Sheikh Ismaila Idris, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigachikun, namijin duniya, wanda wannan bawan Allah ya kafa tarihi, wanda tarihin da duniya ba za ta iya mantawa da shi ba. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Jama'a, ba zan yi dogon jawabi ba. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Don haka jama'a ku zuba ido can. In kuka ji dokto ya yi bayani dalla-dalla da littattafai, to ku zama alƙalai, daman sabon salon muƙabala ne. In kuka ji ya yi shiru, To ku zama alƙalai. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah 'yan uwa, shugaban matasan ƙungiyar Izala ta Jos kenan wanda ya tura sabon saƙo zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi akan sabon salon muƙabala da suka shirya, wanda suka yi masa tambayoyi da sauran abubuwa da suka kawo wanda suke buƙatar amsa daga Dr. Idris Dutsen Tanshi. An ji irin abubuwa da tambayoyi da shi wannan shugaban matasan ƙungiyar Izala ta Jos ya yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi, tare da fatan ko Dr. Idris Dutsen Tanshi zai fito ya ba su amsa akan wannan abubuwa da suka tambaya a tare da shi. Allah ya sa mu ji wa amsan nan daga bakin Dr. Idris, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.